Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu. Babi na 56. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda Mamsi an sallamo ni. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. To fa, yanzu nake shirin aiko Jalila, amma za ta zo. Kar ki ce za ki girka komai tunda jikinki ba ƙwari. Idan ta zo ta yi miki duk abin da yake buƙata. Kin ga abin ne rufewa nake kar wa'innan su sani. Kin san ba zaman lafiya. Duk da kwana 2 Naja ba ta fita tunda aka kama abokiyar yawon nata. Aka yi mata yankan rago. An rasa wanda ya mata. Da har Najar aka kama aka yi mata tambayoyi, shine suka sako ta. Sun ce dai ba ƙyale ta suka yi ba. Idan sun ga da hannunta za su da su ɗauke ta. Ranar ma da muka zo gurinki ina jin ta tana shawara ita kaɗai. Ta fita ko kar ta fita. Anya ita za ta fita? Ko da yake ai gidan gwamnati ne, ba wanda ya isa ya mata komai. Ita kuma Sumi, Allah ya amsa roƙonmu, wani ya fito jiya ya aiko ya ce zai aure ta. Ya ji ya gani. Wannan lamari ba ƙaramin daɗi ya yi min ba. Sauran Nabila da Hamziya da Naja. Allah ya ganar da su gaskiya ya ba su ikon binta. Cewar Mamsi. Wani dani ne ya lallaɓe ta ta ce, Allah ya ƙara shiryar da mu, amma Mamsi, kwana za ta yi ko? Wallahi zama ni kaɗai ba daɗi. Gashi Intisar ma ba ta hannuna. Balle ta dinga ɗebe min kewa. Mamsi ta ce, O ni jikar mutum tara Mufida, har kin san daɗin ɗa duniya kenan. Allah ya ba mu wucewa lafiya. Ba na son ɗaukan magana, ba kwanan da za ta yi. Rufe idanuwanta ta yi cikin jin kunya ta ce, to sai ta zo, Allah ya kawo ta lafiya. Ina baba? Gashi na unga ku gaisa. Amsa yi cikin farin ciki ta gaishe shi. Amsa waye yana tambayar ya jikin nata. Da sauƙi ta ce, ya ce, ni da Malam Dauda insha Allahu za mu zo mu duba ki. Wallahi tunda suka faɗa min na shiga wani hali. Kin ji sauƙi ko kawai sauƙin Bahaushe ne? Baba, sun ma sallamo ni. Yanzu suka kawo ni gida suka tafi. To masha Allah, wallahi kin haɗu da mutane na gari masu ƙaunar ki. Don Allah duk wani abu da kika san zaki saba musu kar ki yi shi. Ki nutsu ki bi mijinki sau da ƙafa, Allah ya baku zaman lafiya. Sallama suka yi ta ajiye wayar. Kwanciya ta yi ta rungume pillowcase ta lula duniyar tunani. Wannan kenan. Cikin sunkuru suka zo suka tafi da Ni'ima. Ba wanda ya sani a cikin gidan. Direct kwata 'yan sanda suka kai ta. Ashe a neman momi take. Sai zare idanuwanta take yi. Abin duniya ya ishe ta. Yau ce ranar tonuwar asiri. Wani guri aka shiga da Ni'ima, sannan ma'aikaciyar ta fara tambayar ta. Ganinta da bindiga a soke a ƙugu, ba shiri ta ringa warware mata abubuwan da suka faru. Kuka ta saki ta ce, amma wallahi ni ban kashe ta ba. Momi ce ta tsinka waya a cikin motar, sannan ta fasa tankin motar. Mai ya dinga ɗisa kaɗan kaɗan. Shi ne zafin kwalta ya saka motar ta tashi da wuta. Ni dai abu ɗaya na san na yi shi ne. Na saka a Intisar lalurar ɓarin jiki. Sai kuma Jidda da ta bani guba mu saka mata, kuma na saka mata. Don ina so na cimma manufofina a kanta, har wata rana na biya mata buƙatarta. Amma wallahi bayan wannan ban yi komai ba. Na binne kwaɗo ne da ransa, ko yanzu idan aka toshino shi za ta samu lafiya. Kwanaki ma ni na aiko mata da kwaɗo. Shi ne na samu damar zuba maganin abortion a cikin abincin Mufida. Gama ɗaukan duk wani bayanai ta yi ta fita. Mintuna ƙalilan aka zo da Jidda, Alhaji Abubakar da mijinta suka biyo sawu. Dan Alhaji ya ce ba inda za shi, tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan doka. Gama haɗa bayanai suka yi, sannan ya saurari Alhaji Abubakar. Dukan abin da ya faru aka yi masa bayani. Mijinta jikinsa ne ya yi sanyi, lallai shi mutum ba shi da kama. Ranar Jidda ba ƙaramin kuka ta ci ba, ta yi nadamar sanin Ni'ima. Ashe ita ta jefa ta cikin wannan hali da kullum take fargaba. Ita ta saka mijinta ya juya mata baya. Mahaifin Ni'ima ne ya zo a take a nan ya saki Momi saki uku. Ya ce ba kuma ya buƙatar sake ganin ta a gidansa, balle Ni'ima. Ya riga da ya cire ta a sahun 'ya'yansa tun ba yau ba yake musu wa'azi. Amma suka ƙi ji.
Sai gashi rana ɗaya duniya ta yi musu juyin waina. Alhaji Abubakar da mijin Anti Jidda sun so a ba su belin Jidda, amma abin ya ci tura. Gashi a lokacin aka tura su babbar kotu. Saboda an daɗe ana bincike, a take anan aka yanke wa Momi hukuncin ɗaurin rai da rai. Ita kuma Ni'ima shekara 15, Anti Jidda kuma shekara 1. Dawowa gida suka yi cikin wani hali, musamman ma mijin nata bai san me zai ce wa yaransa ba. Kawai sai ya zaɓi siya musu tiket su bar ƙasar domin su huta, da yake ya saba yi musu haka. Bayan da ya damu illa Ikram da take cewa, "Daddy, banda mami za mu tafi ne? Har yanzu bata dawo ba ne?" Rasa wace amsa zai ba su sai ya ce, "Ku yi mata addu'a, tana cikin wani hali. Yanzu haka an fitar da ita Senegal, amma mai maganin ya ce insha Allahu ba za ta jima ba, za ta samu sauƙi." Jikinsu ne ya yi sanyi, haka suka yi wa Hajiya sallama, wannan kenan. Nokin ƙofar da ake yi shi ya farkar da ita. Tashi ta yi da ƙyar, har yanzu jikinta ba ƙwari. Ta buɗe ƙofar. Ganin mai tsaron wajen nata ce ta ce, "Barka da rana." "Barka dai, ya aiki?" Jami'ar tsaron ta ce, "Alhamdulillah, madalla," cewar Mufida. Jami'ar tsaron ta ce, "Kin yi baƙuwa daga cikin gari, za ta iya ganin ki? Bismillah, ki ce mata ta shigo." Juyawa ta yi tare da cewa to cikin girmamawa. Zama ta yi a falo, ba jima sai ga Jalila. Tashi ta yi ta rungume ta. Jalila ta ce, "Kin ga bana son taɓara, sai kin saka na zubar da abin da na kawo miki." Dariya ta yi ta cika ta. Zama suka yi, ta ce, "Anti Jalila, ina wuni? Mun wuni lafiya, ya jikin naki?" cewar Jalila. Da sauƙi ta ce tana wasa da hannunta. "Gashi nan baba ne ya siyo mamsi ta dafa miki." "Allah sarki baba, har da ɗawainiya," ta faɗa tana buɗe kular, shinkafa ce da miya da naman kaza. Zaro ido ta yi ta ce, "Amma kuwa na ji daɗi wallahi. Daman yunwa nake ji, ki sai masa na gode sosai." Murmushi Jalila ta yi tana kalle-kalle. Tashi ta yi ta tafi kicin. Ɗauko plate ta yi da cokali ta zuba wanda zai ishe ta. Ta fara ci ta ce, "Ina sa Anti Hamziya?" "Suna nan lafiya wallahi. Hamziya tana nan kamar wata mahaukaciya. Tana koke-koke, ƙawarta abokiyar yawon nata an kama ta. Ashe laifi ta yi a Cameroon. Jami'an ƙasar ne suka zo suka tafi da ita. Za a yanke mata hukunci. Ke kin ga uwar dukiyarta? Ashe kisa ta yi, tana kuma damfarar mutane. Shine fa malam ya ce kar Hamziya ta dawo mai gida ba tare da mijin aure ba. Ita ma waye san me take aikatawa? Ai abokin ɗan iska ɗan iska ne, balle sana'arsu ɗaya. Allah ya kyauta. Amma kuwa lamarin bai yi daɗi ba wallahi." Jalila ta ce, "Gwara da yi wa shegiya haka, wallahi baki san Hamziya ba, ba ta da kirki. Shi ma kawu Anini ya kai shi sabuwar makarantar da mijinki ya buɗe, inda ake kai kangararru. Wallahi har gida aka kawo mai fam ya miƙa su shi da Anai. Allah ya sa su shiryu, amin ya Allah." Sallama suka ji, da sauri Mufida ta tashi ta sako hijabi. Ta da ta buɗe ƙofar tata. Ganin shine da abokansa har da matansu. Ta ba shi hanya tare da cewa, "Sannunku da zuwa." Laila ta ce, "Sannu, ya jikin naki?" Da sauƙi ta ce. Shigowa suka yi suka samu guri suka zauna. Gaishe da su Yasir ta yi, suka amsa tare da tambayar jikinta. Da sauƙi ta ce kanta a ƙasa. Rumaisa ta ce, "Ya jikin naki?" Da sauƙi ta ƙara cewa kanta na ƙasa. Jalila da ta shiga ɗaki ta fito ta ce, "Ina wunin ku, an wuni lafiya?" Da sauri Laila da Barista kamar suka jiyo. Gaban Jalila ne ya faɗi. Amsawa suka yi cikin mamaki, haka Barista Ashraf ma amsawa ya cikin kulawa. Ta da tambayar ta mutanen gidan suna lafiya. Ta ce suna lafiya, ta koma cikin ɗaki. Mufida ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta bi ta. Tashi ta yi ta ɗauko musu drinks da snacks ta ajiye. Rumaisa ta ce, "Mu da muka zo dubiya har da kuma ɗawainiya." Murmushi ta yi bata ce komai ba. Wanda bai san halinta ba cewa zai yi wulaƙanci ne ya saka take share mutane. Tashi mazan suka yi suka fita. Janta da hira suka fara, sukar jiki ta yi har Laila take cewa, "Wannan yayarki ce? Naga kuna kama." "Eh, yaya ta ce, mamanmu ɗaya babanmu ɗaya." Sun jima suna hira, bayan an idar da sallar la'asar suka yi mata sallama tare da ajiye mata bandar ɗin kuɗi. Godiya ta yi musu. Bayan tafiyar su Jalila ta ce za ta tafi. Ce murya ta yi ta ce, "Don Allah ki bari sai dare kya tafi. Wallahi a haka ma na ƙara lokaci, na san mamsi na nan na faɗa." Tana faɗar haka sai ga Ashraf ya ce, "Ba dai tafiya zaki ba?" "Eh wallahi." Ya ce, "Da wuri haka? Na yi zaton kwana zaki." Murmushi Jalila ta yi ta ce, "Wallahi a haka ma na daɗe.
Yanzu na san Mamsi tana nan tana faɗa. To in wannan direba na jiran ki. In amsa ta yi sai da ya mata dole ta amsa. Tana godiya. Bayan tafiya ta Mufida ta jingina da bango ta ce, "Na gode sosai. Jiya ma na ga kuɗi, Allah ya ci kan mahaifa. Su Anty Laila ma sun bani kuɗi, ka ƙara yi musu godiya." Matsowa kusa da ita ya ce, "To zan musu. Amma ke me zaki bani?" Matsawa ta yi ta zauna a kujera ta ce, "Abinci." Dariya ya zauna ya ce, "Da gaske? To zo mu je bedroom ki bani." Gano inda ya dosa ta yi da sauri ta ce, "Ai abinci yana kicin. Me zan dafa maka?" Noke kafaɗa ya ce, "Ba wannan abincin nake so ba. Na musamman nake so." Shiru ta yi ta turo baki, bata ce komai ba ma. Ba zato ba tsammani ta ji lips ɗinsa a kan nata. Sai da ya mai isissa sannan ya ɗauke ta zuwa bedroom. Ta miƙe za ta gudu, kafin ta ƙarasa ya rufe ƙofa. Rasa ina za ta saka kanta ta yi. Shiga toilet ta yi, ya jima sannan ya ce ta miƙo mai towel kan gado. Shiru ta yi mai, ƙara maimaitawa ya yi. Ɗauka ta yi ta ce, "Gashi." Maimakon ya karɓi towel sai ya riƙo hannunta ya janyo ta. Ihu ta saka ya rufe mata baki. Cire mata hijabi ya rintse idonta ta yi, ƙirjinta na wani irin bugu. Rasa ina za ta saka kanta, ba taɓa ganin babba haka ba. Bayan ya gama ya ce, "Ki wanka ki fito." Bai jira me za ta ce ba ya fita. Buɗe idonta ta yanzu kuma me ya rage mata? Babu. Kuka ta saka ranta duka ɓaci. Wanka ta yi ta fito ɗaure da tawul. Lokacin yana ƙoƙarin fita. Sallan magariba ana ƙoƙarin kira. Bai kalle ta ba ya buɗe ƙofar ya fita. Bin bayansa ta yi da sauri har tana tuntuɓe, tsayawa ya ce, "Ki ba hankali kar ki ji ciwo. Kyana ni raya daren yau, ki yi addu'a yau Ubangiji ya azurta mu da baby." Da sauri ta ɗago gira ya ɗaga mata, da sauri ta shiga bedroom tana dariya. Lamarinta yana ba shi dariya kwata-kwata, ta ƙi ta sakin jiki da shi. Bayan abin da take ɓoyewa ya riga da ya gani. Fita ya masallaci. Tana shiga ɗaki ta canja kaya zuwa English wears, amma free size hijabi ta saka ta tada kabbarar sallah. Bayan ta idar ta zauna tana karanta Alkur'ani mai girma. Tana cikin karanta ta ji tsayuwarsa a kanta. Da sauri ta ɗago, ja da baya ta yi, ganin daga shi sai boxer. Ta dan turo baki gaba. Sarai ya lura da yanayinta amma sai bai nuna mata ba. Zama akan gado ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Tashi ta yi ta ajiye ƙur'aninta akan loka. Ninke dadduma ta yi tana ƙoƙarin fita ya ce, "Dawo ki zauna." Dawowa ta yi ta zauna tana jiran me zai ce mata. Amma sai ta ga yayi shiru. Takaici ne ya tokare mata zuciya. Bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Da sauri ya ce, "Ke lafiyar ki kuwa?" Goge hawayenta ta yi da hijabin da ta ce, "Ka ce na zauna kuma ka tsaya kana kallo na." Gyara zama ya ce, "Yanzu me ke so ne? Tunda na tsaya ina kallon ki. Haƙin ke so na baki?" Da sauri ta tashi ta ce, "Ban sha magani ba, lokacin sha na yayi." Dariya ya ce, "Da biki tuna biki sha ba sai yanzu? Sha ki zo mu yi hira mai daɗi." Ɗaukar ledan maganin ta yi ta fita. Ajiyewa ta yi akan kujerar ragowar abincin da Jalil ta kawo mata ta ci. Sannan ta sha magani. Ganin shiru-shiru bata dawo ba ya kwala mata kira. Shigowa ta yi tana bin bango. Dariya ta bashi. Da haka sai ya murmusa ya ce, "Ke da gidanki? Ki kasa sakewa. Ga yadda kike bin bango, ko ni ne ba kya son gani ne?" Kai ta girgiza ta tsugunna ta ce, "Bayan na sha sai jikina ya saki, shine na kasa tashi." "To baki san ina da maganin sakin jiki ba? Za ki ji ƙwari, zo ki ji." "A'a, yanzu na dawo daidai." Kafe ta da ido ya ce, "To haka ake so. Kin ga cikin dare kina da ƙarfin da zaki iya da ni." Zama ta yi ta zuba tagumi, ta lura da gaske yake yi. Bata san ina za ta saka kanta ba. Tashi ya fita, yana fita ta yi kan gado. Kuɗin da aka bata ta haɗa guri guda da yawansu. Bata san nawa ba ne. To ita me za ta yi da su? Ta aika wa baba ya yi tunani ya fara wata sana'a wacce asirinsu zai rufu. A cikin loka ta saka su ta adana. Gani sai ya kamata ta nema musu wani abinci mai sauƙi. Ta san yanzu haka yana jin yunwa. Tashi ta yi ta shiga kicin. Cikin sauri take komai. Ɗauko abubuwan da za ta buƙata ta yi kamar su fresh catfish. Ta yanka shi kashi-kashi, albasa, attaruhu, tafarnuwa da dai sauransu. Da yake catfish pepper soup za ta yi, cikin sauri ta gama ta ajiye a gefe. Ɗauko kuskus ta yi ta dafa shi da green peas da peas, sai carrot.
Tuni ƙamshi ya game ko ina na gidan. Zuba ta yi a wuma ta ajiye akan dining table. Lemon jinja ta yi sanyi daidai misali, ta ajiye shi ma a dining table. Shiga toilet ta yi na falo. Wanka ta yi ta fito, shiga ɗakin da ta yi ta canja kaya. Sai ƙamshi yake tashi a jikinta mai kwantar da hankali. Canja kaya ta yi zuwa doguwar riga ta matiniya. Tana da faɗi, an mata ɗinkin half bubu. Inna kaf ta saka a lokacin aka kira sallar isha. Sallah ta tara, bayan ta idar ta zauna tana lazimi. Wannan kenan. Assalamu alaikum. Baba da take zaune tana cin tsire, da yake tunda ta samu kuɗin nan take ciye-ciyenta. A cewar ta idan ya ƙare koma za ta yi a bata. Ba za ta kashe kanta ba, lokacin hutu ya zo kuma ta kasa hutawa. Da sauri ta ɗago, da yake akwai wuta. Nabila ta bada kuɗi aka mayar musu da wutar su da aka yanke. Tashi ta yi tana nuna shi, kasa cewa komai ta yi. Baba da ya shigo shi ma mutuwar tsaye, da ƙyar ya iya cewa, "Malam, dama baka mutu ba?" Baba Lami ta ce, "Wani bai mutu ba, wallahi fatalwarsa ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asabe, Naja, Sumayya, Hamziya, Nabila, ku fito. Yau mun yi mugun gani. Shikenan ina tsaka da cin duniya ta. Ajali ya riske ni. Sai da daɗi ya zo lokacin kuma a ce ba zan ci daɗi ba. Wayyo Allah na. Malam Idris zaka ɗauka shine bai damu da duniya ba." Kasa magana baba yi, malam ku ya ce, "Lami, ba fatalwa ba ce, ni ne na dawo." Daidai lokacin su Jalila suka ƙaraso. Tabarma baba ya shimfiɗa wa malam. Ya zauna shi da Hasim da Nana. Malam ya ce, "Na san na yi muku laifi tsawon lokaci, na tafi ba tare da na waiwaye ku ba. Duk ku ne sanadi, na gaji da halinku. Na gaji mutane su ta yi da ni da baki. Ina Shazali yake, ya samu sauƙi?" Ƙwalla baba ta share ta ce, "Har yanzu yana nan, bayan tafiyar ka mun fuskanci matsin rayuwa sosai. Amma alhamdulillah yanzu waraka ta zo. ‘Yar gidan Idris ke auren gwamna. Masha Allahu, ni ma bayan komawa ta, na ci gaba da karatu har na zama malami, na auri Asiya. Bayan tafiya ta har Allah ya azurta mu da ɗa ɗaya, gashi nan Hasim. Yana da yara biyu, mace da namiji. Masha Allahu, labarin rayuwa suka dinga bayarwa. Hamziya da Nabila kowa ɗaki suka yi bayan sun gaishe shi. Baba kuwa tunda ta ji yayi aure, amsawa take da im da e. Babban burinta su matsa ta ci gaba da cin tsiranta. Allah na tuba, mace kamar ta za a yi wa kishiya? Dole idan yana son ta ci gaba da zama da shi, to ya bata sadaki mai tsoka, har lefe sai ya yi mata. Bayan gama wannan tunani ta ɗauki takardar tsiranta, ta miƙe ta ce, "Sai da safen ku." Da sauri baba ya ɗago ya kalle ta. Halin baba sai ita. Yanzu daman duk uban ƙamshin da yake baje ko ina, ashe tsire ta tsiya. Ina ma laifin ta yi wasu malam ta yi, idan su ba za ta ba su ba. Girgiza kai yayi ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Amin ta ce ta shige ɗaki ta da banko ƙofar ɗakin ta. Nana ɗakin Asabe ta shiga ta kwanta. Hasim da malam ɗakin baba suka kwanta. Wannan kenan. Ana ba da maki miliyan zan baki. Wannan abinci ya haɗu wallahi. Murmushi dai ta ce, "Na gode." Kwaikwayon murya ya ce, "Shine kika yi min lemun tsami? Ko salon ki rage min ƙarfi? Na kasa taɓuka komai. Daman rage ƙarfi yake ni wallahi ban sani ba." Mufida ta faɗa haka tana kwashe kayan kan dining table ɗin. Rike mata hannu ya ce, "Shi na lafar da tarzoma ne, ni kuma ina inda zan lafar da ita. Gauraye sun fi shansa." Bata ce komai ba ta zare hannunta domin lamarin sa sai addu'a. Kaiwa ta yi ta ajiye ta shiga ɗakinta. Wanke baki ta yi ta shirin kwanciya. Tana bakin gado ya shigo. Zabura ta yi ta tashi, sai yanzu ta tuno da abin da ya ce ɗazu. Ba alamar wasa a fuskar sai ce, "Kina da alwala?" Jikinta sanye ta gyaɗa mai kai ce, "Okay, to saka hijabinki." Tashi ta yi ta saka, ganin ya koma mata da shimfiɗa dadduma ya ja su sallah raka'a biyu. Bayan sun idar ya dafa kanta ya karanto addu'an neman tsari daga sharrin shaiɗan. Allah ya kaɗe musu fitina. Bayan ya gama yi mata tambayoyi akan addinin musulunci. Amsa mai ta yi jikinta tamkar an zare mata laka. Ganin gabaki ɗaya ta shiga wani yanayi, tashi ya ce, "Tashi ki kwanta, dare yayi, sai da safe." Wani sanyi ne ya shige ta, tashi ta yi ta hau gado. Addu'a ta yi ta shafa, kashe zuciya da sauri ta duro ta rufe ƙofa ta koma ta kwanta. Tana sakin ajiyar zuciya. Allah ya kuɓutar da ita, ya amshi addu'arta.
Bacci ne nan da nan ya yi awon gaba da ita mai daɗi da kwanciyar hankali cike da annashuwa. Sai dai tun kafin a je ko ina ta ji daɗin da take ji. Ta neme shi ta rasa, a wahale ta buɗe idanuwanta jin baƙon yanayi. Ganinsa da ta yi a wani irin yanayi ta saka kuka tana ture shi. Ta masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.